Tchiani, ni a cikin garin Nijar ce. Idan zaka ina cikin Maraɗi, ina mai baka shawara. Ka fito a yi wannan zaɓe. Nan da kwana 7 muna nan za mu saki waƙar mu mai taken Tchiani Shege Ɗan Damfara. Kwanaki Ciyama ya yi waƙa cewa Tchiani motar ƙaya. To yanzu za mu saki sabuwar waƙar mu mai suna Tchiani Shege Ɗan Damfara. Ku tuntuɓe mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Zara Sarki.
Abin da za a yi a rayuwa in na zalunci ne sai ya bayyana. Jama'a, ina so ku taimaka ku yi mun sharing dan Allah dan Annabi. Ba din komai ba. Kowa ya san abin da gwamnan Borno yake yi yanzu, Professor Babagana Umara Zulum. Yana rusar da gidaje, ya ce ana so a faɗaɗa airport, ana so a gyara international airport a jihar Borno. Ba din komai za a gyara international airport ba, ba din ci gaban jihar Borno ba, ba din karuwan al'umman jihar Borno ba, sai din kulle-kulle daga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Vice President Kashim Shettima, sai kuma Professor Babagana Umara Zulum da yana mara musu baya. Jama'a, ana so a gyara international airport ne a jihar Borno saboda Faransa. Kowa ya san abin da shugaban Nijar ya faɗi, ya ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya karɓa kuɗi a wurin shugaban Faransa, za su haɗa kai, ana so a ba Faransa wani ɓangare a jihar Borno. Shine yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, Vice President Kashim Shettima, Professor Babagana Umara Zulum sun haɗa kai, sun yi maganar sirri. To ya za a yi? Ina so a gyara muku airport naku na jihar Borno, a faɗaɗa, saboda Faransa za ta ringa ɗauko wasu abubuwan ta da jirage, za ta ringa soka a jihar Borno. Daga nan in ta soka a jihar Borno, za ta ringa sarrafa abubuwanta duk yanda take so, saboda su Chadi, Cameroon, Niger sun ki ba ma Faransa goyon baya, yanzu sun janye daga ƙarƙashinta. To bari a haɗa kai da Najeriya a yake wa'annan guri. Insha Allahu rabbana, ƙarya kuke wallahi tallahi. Tinubu, Shatima, Baba Gana Umara Zulum, ƙarya kuke, asirin ku ya fito fili. Ni da a yanzu a haka na ko a shekaru ina da kankancin shekaru, saboda ko shekara 30 ban kai ba, amma akwai kwanya, akwai kwanya, akwai lissafi. Wallahi tallahi mun gama buga lissafi. Wannan shine mafita, wallahi mafita ɗaya na jama'a, mu tashi akan wannan magana ca mu nuna wa duniya mun gane abin da ke tafiya. Ba za mu amince da wannan zalunci ba. A taimaka mun sharing, jama'a.
Nuhu Ribadu, ta wannan ɓangaren mu 'yan arewacin Najeriya ba ma bayan ka. Domin mun tabbatar da cewa kuna son ku kawo mana ƙarshen waɗanda za su taimaka mana a arewacin Najeriya ne. Kun je kun kama professor, kun kulle shi a prison. Kuna son kuma ku kara kama mana Naja'atu, ku kulle ta a prison. Gashi kuma El Rufa'i shi ma ya sanya bakinsa al'amarin abun, kuna son shi ma ku kai shi a prison. To 'yan arewacin Najeriya, kuna dai ganin abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya. Irin waɗannan bayan Allah ba son ci gaban ƙasar mu suke yi ba. Kar ka manta fa kai wannan maganan kamar yadda ka furta da bakinka, ka faɗa cewa lokacin da kake abunan na EFCC, Tinubu shine mai cin hanci saboda corruption a Najeriya. Sannan kuma yanzu da yake kana cikin gwamnatin nan, ka fito ka jinjina ma Tinubu. Ita fa tace ka manta da wannan kalman da ka yi, sannan kuma ka ce za ka kai ta kotu saboda me? Kai ka faɗa, kai fa ka faɗa wannan maganan fa. Yan arewacin Najeriya, ku taimaka ku yi mana share wannan bidiyon. A nan ne za ku fara fahimtar su waye ne ba sa son ci gaban arewacin Najeriya. Ku yi share wannan bidiyon da.